Kai ma kullum ba za ka iya miƙa ka zauna a zaune bane, sai dai ka dinga kishin gida kana wani ragwarkwabewa.
Ai gadon bayan nan nawa, yadda ka san an sa kaca an ɗaure shi, haka nake ji. Kai, wannan gadon, wayo wayo. Kuma in gaya ma, ka gani nan, ba na jin wari, ba na jin ƙanshi, haka nake dilam.
Yo, ai kai da kake wannan magana, kai na kama ciwon ai ba iri ɗaya ne ma da nawa ba kwata-kwata. Ni ka san me yake damuna? Gaba ɗaya nan fa da kake ji na, kaga kafafuwa na nan gaba ɗaya, daga nan kwankwaso na zuwa ƙar, gaba ɗaya a sake yake. Kaga nan kafan nan ta ina jin jijiyar nan ta kafa ta ba dan ina ɗan taɓa in jiyo ta bayan ce ta tsinke. Idan ina tafiya fa sai na ɗau hanya na yi nisa, sai ka ji ana cewa, "Baba, ka baro takalminka a baya." Yo, ban san ya cire ba. Kana tafiya ta baka san takalminka ya kwaɓe ba. Kuma zancen wari da kanshi da ka faɗa, ni ma duk bana ji. Kuma ga magariba na yi, dama ban isa in fito ba saboda dishi dishi nake gani.
Irin naka nake ji ne, sai in ji wani yam haka.
To tsaya ka ji, wannan matsalar taku ai duk iri ɗaya ce. Wannan matsalar taku ba komai bane face jijiya. Ai matsalar jijiya ce. Ai wannan alamun da kuka lissafa shi su ne alamomin ciwon jijiya.
Yanzu tsaya, yanzu wane ne gwaninta? Maimakon ka tsaya kana faɗa mana daga gaba, gara ka gaya mana ina muka dusa, ko kuwa?
To kwantar da hankalinka. Idan dai kuna neman maganin jijiya, Safe Hub Nigeria Limited, wanda aka fi sani da Mai Jama'a, wannan idan kuka je wajen shi, duk wata matsalar jijiya, duk wasu matsalolinku sun warware insha Allah.
Maimaita sunan mu ji.
Safe Hub Nigeria Limited, wanda aka fi sani da Mai Jama'a. In dai har kuka je wajen shi, to matsalar ku ta kau. In Allah ya da jijiyoyinku za su ware, su sake, ku miƙe, kowa ya warke kamar yadda yake a da.
Yo, ai ba ta surutu ba, mu tashi mu je.
Rabana Allah samu dace, Allah sa, Allah samu dace.
Rabbana Allah samu dace.
Amin.
Allah sa, Allah samu dace.
Idan na ji tana da ƙanshi fa. A hadda onga fa. Kai.
Allah sarki ma habu. Yaya? Kai, sannu, a sannu baba. Ina gajiya? Kina yin lafiya a gida? Madalla. Yaya lafiya in ciko?
Wallahi in ga ma ga duk wata, duk wata haka nake fama da wannan lalurar.
Allahu akbar.
Aljanu ne.
Aljanu dai. A kai kuma duk wata.
Aljanu dai su ne suke damunta. Duk wata haka nake fama da wannan lalurar, ka ganin nan.
Baiwa Allah, menene takamaiman abin da yake damun ki?
Yi masa bayani.
Bayana ne yake ciwo, ga ciki na yana yi murɗa min.
Aya. Kina jin wani abu kuma a cikin ki kamar dutse?
Ina ji.
Ya duk wannan matsalolin in gaya miki yanzu, ai mu mun san gwanin su. Gwanin jijiya gurinsa za a je. Wannan matsalolin duk da suka shafi wannan ne, zuwa su ban ɗakuna marasa tsafta, duk na mun san su. Abin da nake so da ke, Safe Hub Nigeria Limited, gurin Mai Jama'a, nan ne irin wannan matsalolin in aka je magana ta warware. Allah, yanzu abin da nake so da kai, mu kai ku ko? Ko ba haka ba?
Eh, mu je, mu je.
Mu je, mu je mu kai ku.
Eh, mu je.
Mu je Safe Hub. Yagwa duk gaba ɗaya nesa ta zo kusa. Safe House Nigeria Limited, wato gurin Mai Jama'a. Nan ne za ku gani magunguna iri-iri na gargajiya. Matsalolin nan da suka shafi jijiya kala-kala. Ya ce a gaya muku cewa mutum ɗan adam kowanne yana ɗauke da jijiya sama da 3,000, kowace kuma da amfaninta. A duk lokacin da aka ce guda ɗaya ta toshe, to fa gaba ɗaya magudanar jininsa ita ma ta toshe. Shi ɗin dai Mai Jama'a ya ce a ƙara sanar da ku cewa matsalolin nan da suka shafi maza da matsalolin nan da suka shafi mata da irin matsalolin nan da suka shafi gani, ko takalmin ka ya ringa sabulewa, baba tsoho, takalmin ka ya ringa sabulewa, to wannan matsalar ma in ka je Safe Hubs Nigeria Limited wurin Mai Jama'a, magana ta kau. Mai Jama'a yana nan a Maiduguri, a shago mai lamba 22, Kashim Shettima Shopping Plaza, opposite University ta Maiduguri, gate na biyu, gate 2, along Bama Road, wato Maiduguri, jihar Borno. 07082203323.
Me nake gani kamar